Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙanwar Matata, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ajiye remote ta yi ta tashi tsaye ta fara tafiya ta ce yana wanka. Ok, Anty Hafsat fa? Muryarta ya ji tana cewa ga ni nan Adam, ka zo hira kenan. Dariya kawai ya yi ya fara gaishe ta tana tsokanarsa. Ba ta daɗe da fita ba ta dawo ɗauke da abinci ta ajiye masa. Ta ɗauko ruwa ta ajiye masa ta koma ta zauna tana jin su suna surutunsu ta yi shiru ta rabu da su. Ganin ta dawo ya sa Hafsat ta bar gurin, ya kalle ta ya ga ta wani hakimce a kan kujera. Ya yi murmushi ya ce na gode ranki ya daɗe, ba komai. Ta amsa masa ba tare da ta kalle shi ba. Ya daɗe yana kallon ta zuciyarsa tana harbawa. Yarinyar kwarjini take masa matuƙa. Can dai ya daure ya ce idan ba za ki damu ba ina son ki ban minti 2 don Allah. Wani kallo ta juyo ta watsa masa irin na a kan me ɗin nan. Ya ce ina so ne in isar miki da saƙo. Saƙo? Saƙo daga ina? Ta tambaye shi. Kai tsaye ya ce daga zuciyata. Kafe shi ta yi da idanu shi ma haka, sannan ya samu ƙarfin gwiwar cewa tun ranar da na fara kallon ki na ji zuciyata ta kamu da son ki daga kallon farko. Sanin za ku zo gaishe da maigida shi ya sa ban yi sammako tun a can ba. Na jinkirta har sai kin zo, ina fata zan samu tallafi daga gare ki. Ita abin da ba ta tsaya ɓata time ɗinta a kai shi ne soyayya, don ba ta taɓa jin son wani a ranta ba. Duk da tana so ta ga tana zuba soyayya. Kallon gefen idanu ta masa ta yi kamar za ta yi magana kuma sai ta yi shiru. Shi kuwa ya tsaya tsimayenta cikin ɗarɗar sai da ta gama nazarinta. Sannan ta ce ba na cikin yanayin magana yanzun, ka ban time. Ajiyar zuciya ya sauke don ya jima dama. Don ya ɗan ji dama-dama ya ce zuwa yaushe zan sanar da kai, ta ina? Kallonsa ta yi ba tare da ta samu amsa ba ta ga ya taso daga inda yake ya zo gabanta. Ya tsaya ya ciro waya ƙaramar Android mai kyau ya ajiye mata a kan cinya ya ce za mu dinga gaisawa kafin lokacin da za ki yanke hukunci, ni zan tafi. Ki gaishe da oga idan ya fito. Ɗauki wayarka. Suka ji muryar Salman cikin ɓacin rai. Duka suka juya suka kalle shi, ya tako yana wa Adam wani irin kallo. Ya sunkuya ya ɗauko wayar ya kamo hannunsa ya damƙa masa a tafin hannunsa ya ce ka je, idan ta koma gida sai ka bi ta can. Ba a gabana ba, ka gane ko? Sosa ƙeyarsa ya yi da key na mota ya ce amma oga kar ka wahalar da kanka. Ko me za ka ce amsar kenan. Ka je ka nemi izini a lokacin da take gaban iyayenta. Fine. Shi kenan, na gode oga, sai da safe. Ya ce tare da kallon Ada, duk da ba ta son shi amma ba ta ji daɗin yadda Salman ya masa ba. Ta ce sai da safe, ka gaishe min da babana. ‘Yar dariya ya ce mama da Umma fa? Murmushi ta masa ta ce har da su, za su ji insha Allah. Kallon da ya karɓa daga Salman ya sa shi saurin ficewa daga falon yana sake yin sai da safe. Fuskarsa babu walwala sosai ya ce ban abincin Rabi'atu. Kallon yanayinsa ta ce please ka dawo kyakkyawan mood ɗinka ya Salman. Kaɗan ya murmusa ya ce bacci nake ji yanzu kuma. Ai kuwa dole ka kore shi don ko ka ci abinci sai ya tsirga maka kafin ka kwanta. Yalwataccen murmushi ya ce to Malama Adawiyya. Ta yi dariya kafin ta fara zuba masa abinci suna hira. Tsawon sati 2 ana ‘yar cakwakiya tsakanin Salman da Hafsat. Ba ta masa magana balle zancen haƙƙi ya shigo ciki, shi ma bai kula ta. Kasancewar duk abin da yake so Ada tana masa. Buƙatar auratayya kuwa ya cire a ransa balle ya dame shi. Duk da abin da take yi ɗin yana matuƙar ci masa tuwo a ƙwarya. Ba ya da yadda zai yi ne tsakaninsa da ita sai dai idan shi ya tambaye ta yanayin jikinta. Nan ma iyakar amsar da sauƙi shi kenan kuma a daƙile sai ta gama wulaƙancinta. Tana kwance a falo Ada tana aiki a tsakar gida ta ji ta zunduma uwar ashar tare da shewa. Ta ce ai wallahi Salman ka dawo. Magunguna sun iso, dole ka ban kuɗi. Bari ma in kira Jamsi na ga ba ta online. Girgiza kai Ada ta yi ta ce mahaukaciyar banza. Daga cikin ɗaki tana kiran Jamsi ta buga shewa ta ce shegiya aminiyar kina ina? Ɗan Senegal ya iso gari.
Ada ta ji ta sake buga shewa tana ho aminiyar za mu hau network. Lokacin da Salman ya dawo gida shi kanshi ya yi mamakin yadda ya samu Hafsat ta ci kwalliya ta yi gaye sosai sai ƙamshi take yi. Abin da bata saba ba sai ta yi wata daban da ita. Sau ɗaya ya kalle ta ya kau da kai ya wuce cikin ɗaki. Kasancewar Ada tana ɗakinta tana sanya kaya bata daɗe da wanka ba saboda yanayin garin na zafi. Tashi ta yi ta bi bayansa ta same shi ya fara ƙoƙarin cire kayan jikin shi. Ta zo gaban shi ta tsaya tana murmushi tare da miƙa hannu za ta taimaka masa. Ya yi saurin kaucewa ya koma gefe ya haɗe fuska. Ta sake bin sa ya kauce ta sake bin sa ya fizge rigarsa. Ya juyo a fusace ya ce kar ki kuskura ki sake taɓa ni. Ta maraice ta ce haba baby, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min, na san na yi kuskure amma ba zan sake ba, na gane kuskurena ka ji. Ya ja tsaki ya wurgar da rigar hannunsa ya ɗauko jallabiya ya saka ya fice falo ya bar ta a tsaye a gurin. Ta bi bayan shi da harara ta ce za mu haɗu sai ka gane kurenka. Yanzun lokacinka ne ka yi duk abin da ka ga dama. Ta yi kwafa ta bi bayansa falon ta same shi zaune. Ya fuskantar da fuskar shi jikin TV, zama ta yi a kusa da shi ta ɗora kanta a jikin shi. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ture ta a zafafe ya tashi tsaye. Zai fara bala'i ta yi saurin haɗe bakinta da nashi ta rungume shi a jikinta. Daidai lokacin Ada ta shigo da niyyar masa sannu da zuwa. Ganinsu da ta yi a hakan ya sa ta juya da sauri. Sallamar ta ya ji ya saurin fuske jikinsa daga na Hafsat ya amsa sallamar. Ya ce shigo mana Adawiyya. Ya wurga wa Hafsat harara ita kuwa ta masa murmushi ta kashe masa idanu ya ja guntun tsaki. Ada tana shigowa ya saki murmushi ya ce ya kuma kika juya? Ada da duk kunya ta kama ta a kunyace ta ce ya Salman barka da dawowa. Barka Rabi'atu, ya gida da ɗawainiyar aikin gida? Lafiya lau. Masha Allah, ina son yin wanka fa. Allah ya sa ba zan takura miki ba. Ya yi magana yana murmushi Ada za ta yi magana Hafsat ta riga ta da cewa ka bar ta kawai baby zan kai maka da kaina. Je ki Ada. Miƙewa Ada ta yi za ta tafi ya saurin dakatar da ita. Ke na ce ki kai min Rabi'atu, ki je ki juye min ruwan wankan da kanki. Haɗa idanu suka yi da Hafsat ta ce ya Salman ka bar ta ta kai maka kawai ina ganin. Yana wani irin murmushi ya ce to kin manta da maganar likita kenan? Ai ita kwanciya ne ya kamace ta da shafa waya ko kuwa? Yana gama faɗin haka ya kalli Hafsat ɗin ya wuce zuwa cikin ɗaki yana cewa ina jiran ki Ada. Kallon Hafsat ɗin ta yi ta ce ni ma kin ga na manta da gargaɗin likita, ki huta kawai anty. Ba ta saurari abin da za ta ce ba ta fita daga falon ta je ta haɗa masa ruwan wanka. Ta zo ta shigar masa da shi toilet, yanzun ma a jikinsa ta ga Hafsat a kan gadonsu. Ba ta ƙara kallon su ba ta fita ƙafafunta suna sarƙewa a ranta ta ce yau kuma. Yana tashi ya ture ta daga jikinsa ya wuce toilet fuskarsa a haɗe ta kwafa ta ce hmm. Minti 20 ya ɗauka a toilet ya fito ya shafa mai tana kallonsa ya saka wata jallabiyar ya fice. Zuwa ɗakin Ada yana ƙwala mata kira. A bakin ƙofa suka haɗu ya ce ran ‘yan mata ya daɗe abinci na. Dariya ta ce za ka fara kenan. Ni dai ba ‘yan mata ba ne. To ke matar aure ce kenan? In mana ba ka sani ba. Iye to wane ne mijin? Shiru ta tana murmushi ya ce hmm ina jin ki. Sirrin zuciyata ce. Sirrin zuciyarki? Mm. Yana nan wani yaro ne a shagon babana, ta ce da niyyar tsokana. Gani ta yi ya sauya fuska ya ce Adam. Wuce shi ta yi tana cewa ba za ka ji ba ai na ce maka sirrin zuciyata. Tana ƙoƙarin zuba masa abinci ta ji ya ce dakata na ƙoshi ki je kawai. Da mamaki ta kalle sa ta ce ka ƙoshi fa ka ce. I sai da safe. Ya wuce ɗaki bayan ya bi ta da wani irin kallo ya bar ta saƙarere a tsaye shiru. Ƙarshe dai ta tattara kayan abincin ta fice da su ta kai kicin ta ajiye ta wuce ɗakinta. Ta kwanta zuciyarta cike da tunani tana jin sa ya zo ya rufe ƙofar gida ya koma. Yana komawa ɗaki Hafsat da take sanye cikin shaiɗanun kayan baccin da ba su da maraba da tsirara ta zo ta durƙusa a ƙasa. A gefen da ya kwanta tana kukan ƙarya tana cewa baby don Allah ka yi haƙuri na ce, na maka alƙawari ba zan sake ba. Zan canza dukkan ɗabi'una da ba ka so. Zan zama irin matar da kake so.
A fusace ya kalle ta yana mata mugun kallo ya ce, wa ya ce miki ina so ki canza? Ki tabbata a haka har ƙarshen rayuwarki, ke ta shafa. Dalla malama ki bar min nan, kar ki tafasa min zuciya. Wani uban kuka ta sake rushewa da shi tana ci gaba da roƙon shi da masa kalaman ban haƙuri da nuna nadamarta. Bai tanka mata ba sai da ta tashi daga durƙushen ta hau gadon ta rungume shi ta ci gaba da kukanta. Tana ba shi haƙuri. Taushi zuciyarsa ta yi ya ce, ai ke ce Hafsat ba kya jin magana, ba ki san mutuncin komai a gidan aurenki ba. Sai waya da ƙawayenki. Tsakaninki da Allah rashin mutuncin da kike min ya dace da irin tarbiyyar da su Baba suka miki? Tana shashsheƙa ta ce, na san ba na kyautawa amma na tuba, Hafsat ba za ta taɓa samun natsuwa a rayuwarta ba. Matuƙar Salman na fushi da ita, ka yi haƙuri ka yafe min. Ba komai ya wuce, amma ki tabbatar kin kiyaye gaba. Don ba zai yi mana kyau ba matuƙar kika kai ni bango. Na gode baby na, Ubangiji ya haskaka min rayuwarka. Murmusawa ya yi ya ce amin. Abinka da mata da miji nan ta dinga kalallame shi da shafe shi ta wargaza masa lissafi har dai aka je. Da kanta ta shirya shi da zai fita har da kafa masa hula a kansa, ta sumbace shi a haɓarsa ta ce, my dear, kar ka manta da ni tsawon rana ka ji? Martanin murmushin ya mata ya ce, zan yi hakan baby, ki kular min da cikin da ke jikinki kin ji? Insha Allah. Har zai fita ta ce yauwa, ya juyo ya ce yaya dai? Baby na ce don Allah kana da 10,000 ka ban aro? Zan fara saro wasu kaya ne. Sai yanzun ya fahimci dalilin tarairayar da take masa, don haka ya yi saurin tare ta ya ce ba ni da shi. Don Allah baby. Na ce ba ni da shi sai na dawo. Ya sa kai ya fice abinsa ta ce kut, ai wallahi dole ka yi shi don sai ka bayar za ka dawo ka same ni ne. Ta komawa ta gado ta kwanta ta yi flashing wa ƙawayenta ta kunna data. Nan suka haɗe a online ta fara zayyano musu yadda suka yi, su kuwa suka dinga zuga ta ta ɗaga masa hankali har sai ya ba ta. Ta koyi na'am tare da cewa za ta zo su je su karɓo maganin bashi, idan ta sha ta gigita shi sai ta tilasta shi da rigima da komai har sai ya biya kuɗin ya mata ƙari ma a kai. Har da jari mai girma. Tun da aka yi hakan Hafsat ta dawo gidan jiya, kullum sai ta ɗaga masa hankali da rigima a kan ya ba ta kuɗi, shi ko ya ce ba zai bayar ba. Har suka shafe sati suna rigimar, idan ta dame shi ya fice ya bar mata gidan. Sai ya kai 11, 12 ta yi bacci kafin ya dawo ya kwanta. Da sassafe ya fita kafin ta fara rashin mutuncinta. Yau yana fita ta fita ita ma ta je gidan Habiba ta ce ta raka ta gidan mai kayan Senegal. Ta ga jikin Habiban duk a mace, amma ba ta yi tunanin me ya janyo hakan ba, balle ta tambaye ta. Haka suka je da Habiba gidan mata ta ba wa Hafsat magunguna, ko jayayya ba su yi ba. Da sunan ba za ta ba ta bashi ba. Da sunan ba za ta ba ta bashi ba, ta kuwa karɓo suka rabu da Habiba. Ba ta ko lura da yadda Habiban take ta kallon ta ba, da alamar akwai magana a bakinta amma ta kasa faɗa. Bakinta ya yi mata nauyi don sun kwana biyu su kam da fara amfani da magani. Duk haɗe-haɗen da aka ba ta ta yi amfani da shi, ta shirya wa tarbar Salman. Yana dawowa gida. Ada ta shirya masa komai na abinci ya ci ya yi wanka. Ya je gurin kwanciya ya haɗu da makircin Hafsat don fa ya faɗa tarkonta again. Sai dai fa gari na wayewa ta bijiro masa da maganar kuɗi. Amsar dai ɗaya ce da ta kullum, ya ce babu. Nan ta hau bala'i kamar wacce ta sha ƙwaya, ga shi an samu sassaucin zafin da ake yi. Da safiyar ranar ruwa ake yi, shi ya sa Ada ba ta ji wainar da ake toyawa ba. Rigima dai ta yi rigima, ta shaƙe masa wuya wai sai ya sake ta, ya ce ba zai saka ba. Abu fa wasa wasa. Abu fa wasa farin girki ta kama rigarsa ta keta kamar wacce ta sha ƙwayar doki. Shi ko ya wanke ta da mahaukacin mari ya ture ta. Ya mance da wani ciki ma, ya wurgar da rigar ya ɗauki jallabiyarsa ya sanya yana cewa, tunda na fahimci saki kike so, to wallahi ba zan sake ki ba, duk tsiyar da za ki yi ina daidai da ita. Shashashar banza mahaukaciya, zina nake yi da ke da zan dinga ba ki kuɗi duk ranar da na kusance ki, ko ni ɗan iska ne? Sai yaƙin ɓacin rai yake yi, ruwa ko ya tsaya cak. Ada ta jiyo tashin muryar Delu Shogar tana cewa wallahi sai ka sake ni, idan ba haka ba ni ce ajalinka, sai na kashe ka.
Da mugun gudu Ada ta fito daga ɗakin da ta yi ɗakinsu, ta samu Salman na cewa, "Wa ya hana ki kashe ni? Ki kashe ni mana." Hafsat ta taso za ta tunkare shi da wani bala'in Adawiya ta shiga tsakaninsu. Ta kuwa jefar da Ada gefe sai da ya rintse idanu saboda tashin hankalin da ya dirar wa zuciyarsa. Ƙum ya ji kan Adar a jikin tiles. Ya buɗe idanu a ruɗe, bai san lokacin da ya dinga kife Hafsat da mahaukatan mari ba. Sai da ta yaɓo ta faɗa gado, jikinta sai rawa yake yi. Da sauri Ada da azabar zafi ya addabe ta. Ta taso ta kama hannunsa ta ce, "Ya Salman, ka bari, ka bari don Allah, kar ka ji mata rauni." Ada, na gaji. Na gaji da halin Hafsat. Hafsat ta buɗi baki, ta buɗi baki ta ce za ta kashe ni, ko da yake ko ba ta kashe ni ba, na tabbata wata ran za ta kashe ni da duk irin waɗannan miyagun halayen nata. Kwalbar turarensa suka ga Hafsat ta tashi ta rarumo kafin Ada ta yi wani yunƙuri. Ta jefo musu har biyu, ji kake tartsatsa a jikin kan Salman. Ya kuwa dafe gurin tare da yin ƙara. Ganin tana sake yunƙuri ya sa Ada ta tura Salman waje da gaggawa ta ja ƙofar. Sai dai kafin ta rufe, jifan Hafsat ya same ta a goshi ita ma, amma haka ta daure ta saka key ta zube a gurin tana kuka. Suna jiyo Hafsat tana ta bori tare da rantse-rantsen sai ya sake ta. Kallon Salman ta yi, ta ga jini na tsiyayo masa a fuskarsa. Da sauri ta tashi ta je ta cire farin hular kanta ta manna masa a goshin, ta ɗaure da ɗankwalinta. Ita kuwa goshinta kumbura ya yi kawai, ba ciwo balle jini. Wayar gidan ta jawo ta kirawo babansu a waya, yana ɗagawa ta sanar da shi komai tana kuka. Hankalin baban a tashe ya ce yanzun za su zo da Adam. Suna shirin fitowa da Umma sai ga ƙaninsa Baffa. Baffan su Ada daga Duma ya zo da kayanta, bai tsaya gaisawa da shi ba, ya ce ya miƙa kayan cikin gida ya zo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa.